Zan faɗi gaskiyar da ba kowa ne yake kula da ita ba, shine addu'a ba ta canza komai ba, kai ne kake canjawa. Eh, kana jina da kyau ba? Idan ka yi sallah, ka yi addu'a, ka tashi da tunani iri ɗaya, da tsoro iri ɗaya, da kasala iri ɗaya, me kake tsammanin zai canja? Wasu suna addu'a amma ba sa koyon sabon abu. Wasu suna addu'a amma ba sa ɗaukar mataki. Wasu suna addu'a amma suna jiran Allah ya yi aikin da su ya kamata a ce sun yi. Ka taɓa ganin yaro yana koyon tafiya? Ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi. Idan faɗuwa alama ce ta gazawa, da babu mutum ɗaya a duniya da yake tafiya. Dole sai ka yi addu'a sannan ka haɗa da aiki, ba wai addu'a kawai ba. Wannan yaron da na bada misali a kai, wannan faɗi tashin da yake yi shine aikin da yake yi, sannan kuma Allah ya taimake shi har ya fara tafiya. Addu'a ba ta saukar da arziki kai tsaye. Addu'a tana sauya zuciyarka, zuciyarka ta sauya tunaninka, tunaninka ya sauya halayenka, halayenka ya sauya rayuwarka. Allah baya sauya rayuwar mutum har sai mutum ya fara canza kansa. Idan ka gane cewa ba addu'a kaɗai kake buƙata ba, amma canjin kai ne, to congratulations. Domin Allah baya taimakon wanda bai taimaki kansa ba. Kaga kenan dole sai ka yi aiki kafin Allah ya amsa addu'arka. Addu'a plus aiki, tabbas za a samar da sakamako mai kyau. Allah Ubangiji ya bamu wannan sakamakon. Sannan mu haɗu a bidiyo na gaba.